Nizami kwara ɗaya ne Allah ya ce mu. To sai wasu mutane suka shiga sa kuma wani irin ishtibai da cewa to ai ƙasa, wai ƙasan wai ba ƙasan musulmi ne duka ba, ai ba mu ne kawai ke da ƙasan ba, ba musulmi ne kawai ke da ƙasan ba. To sai mu tambaye ku, a ina ne kuka ji cewa Allah ta'ala ya raba gadon ƙasa? Ya ce wannan ƙasan ya ba su wani, su ba musulmi ne su ya ba su, wannan ƙasan kuma ya ba su kuma musulmi. Ƙasa ta waye? Ƙasa ta Allah ce. Addini na waye? Addini na Allah ne. Khalas. Idan abin da ƙasa take a kai shine lalai ake yi, to da zai zama hujja kowa ya abin da ya ga dama. Sai ka ce haka muka gada. Wanda suke kan gado kuma ba aka same su da gado ba, ai manzon Allah ya zo ya samu mutane da gado, ko da ke sun fantsare ne, sun fantsare ne daga shiryan Annabi Ibrahim, amma an waye gari suna da gadon gargajiya, suna bautan gumaka. Ai shi suka gada, sai aka ce musu ba shine abin da za a yi, a zo ga addinin Allah ne. Kuma dukkan annaba sukan samu mutanen su a cikin wani nau'i ne na bata, su ce musu ga shirya su bi. Allah ta'ala bai tsaga ƙasa ya ba ƙabilu ba, ko da ƙabilu sun zaune ƙasa, ba an tsaga ne aka ce wannan wurin shi an haramta a yi addini ba, bayan da aka haramta maka addini, ƙasa ta Allah ce. To ballantana mu muna da tarihi, da abin da muke ce musu, to ai mu muna da tarihi, ko ba ku lura ba, ai mu muna da tarihi, muna tarihin da can mu a cikin nizamin addinin muke. Sai aka zo wasu mutane suka zo ba domin mu ba, ba don suna ƙaunar mu ba, don suna son mu ba, suka zo saboda ɗiban arzikin mu, suka zo suka mamaye ƙasashen mu, suka dankara mana, suka haɗa mu da mutane daban-daban, suka ce yanzu suka mana yanka mana kan iyaka yadda ransu yake so, suka raba mu da ƴan uwanmu, suka ce nan ɓangaren Faransa sun mallaka, nan ɓangaren Ingilishi sun mallaka, nan sunansa Niger, nan sunan shi Nigeria, can kuma sunansa Kamaru, can Chadi, can kaza, can kaza. Su suka tsatsaga abinsu, kuma suka zo da irin abin da suka zo da shi suka dankara, sai kuma muka waye gari muka samu kama haka nan. To wai lalai ne mu ci gaba da yi. Na yi mamakin irin wannan magana da muka daɗe muna yi shekara da shekaru, sai na ji kwanakin baya wani a mashaƙin ɗan kasuwa, fitaccen ɗan kasuwa, yana cewa to wai yanzu wai dole ne mu ci gaba ma bature da abin da ya kawo. To ai ba bature, mun kun ce man da can ya ci mu da yaƙi ne ya dankara mana, to amma ina yake yanzu? Ba mu muke ta bayar da abin ba yanzu. Yanzu ma in ma uzuri ne za ka yi, ka ce ai ka ce kana da uzuri, bature ya ci ka da yaƙi ne ya dankara maka abin da baka so. To muna tambaya, ina baturen da ya dankara maka ɗin? Yanzu kuma sai ka ce mana me? Sai ce ai ƙasar ai ba mu kaɗai ne musulmi. To mun ji ba mu kaɗai ba ne musulmi, amma an ce maka a ina ne aka ce maka in mu ƙasa ba mu kaɗai ne musulmi ba, sai mu tsaya mu yi abin da mu aji addinin mu waje guda. Har akwai wani mutum wanda ya taɓa faɗa, ni an gaya man ne tun muna ɗalibai a jami'a, aka ce ya yi lakca, ya ce wai tun da dai turawa sun ci mu da yaƙi kuma mun yi yarjejeniya da su cewa yanzu daga abin da za mu koma a kai, to ba zai zama daidai ba mu ce kuma za mu koma addini. To lokacin na san na je har ɗakin shi shugaban ƙungiyar ɗalibai a lokacin, na rubuta, da ban same shi ba sai na bar masa takarda, na ce an ce kun kira wani ya yi muku lakca, ya ce ainihin tun da dai turawa sun ci mu da yaƙi kuma mun yi yarjejeniya da su akan cewa yanzu za mu aji addinin waje guda ne. Ce to ban san lokacin da aka yarjejeniyan ba, idan ma an yi yarjejeniyan to ina sanar da kai, ta tabbatar maka da cewa to ba ni a cikin wannan yarjejeniya, kuma na tabbatar ga Allah kakanninmu ba su ɗauka mana wannan yarjejeniyan ba. Ba lokacin da in ma akwai wani takarda da boyayya to a fito mana da ita, in ma har an fito da ita aka ce sun sa hannu, to za mu ce sa hannun nasu bai hau kanmu ba. Yawa. Akwai kuma wani wanda shi kuma har wani muna ɗalibai, wannan a tun 78 kenan, 78, shekara 1978, shi kuma an yi ne magana ne ma a lokacin a wani taro, sai na ce amma ƙasar nan kamata ya yi lalle mu koma ga ainihin nizamin addinin musulunci. Sai shi kuma lokacin cikin malamin jami'a ne, sai ce man come down, come down, Bayan da aka tashi ya ce, ya za ka ce haka? Wannan adalci ne mace za a yi musulunci a ƙasar? Alhali akwai mutane suke musulmi ba da yawa. Da abin ya ne girgiza ne, ba adalci ba ne. To wasu kuma cewa ba ma zai yiwu ba, ai ba ma zai yiwu ba sam sam, ina Allah wa ba ma zai yiwu ba ne. Saboda haka to da ba zai yiwu ba, abin da ba zai yiwu ba ana barin shi ne. Sai mu ce muku to don ku sani, duk annabin da Allah ya aiko burinsa shine mutane su bar abin da suke wanda ke saba mana na Allah su komo ga na Allah ɗin. Idan da can suna bautan wani Allah ne, sai ce masu ya qauma ibadu, ya qauma ibadullah malakum min ilahin ghayru. Ya ce ya ku mutane ku bauta Allah, ba ku da ubangiji in bashi. Inda can ya same su suna kan addini kamar yadda aka sami annabawan bani Isra'ila da yawa sun sa mutanen su suna kan addini, amma sun shigo da waɗansu abubuwa da suka saba ma addini. Sai ce waɗannan abubuwan da kuka shigo da su ba cikin addinin su ba, sun saba ma attauran da Allah ya saukar. Ya kwakwafa attaura ya ce musu ga abin da yake daidai, in ya wuce ma wani ya gaje shi haka nan. Saboda haka in duk annabi yana manufansa shine a tashi daga abin da ya saba mana Allah a koma akan abin da Allah ya umarni, illa iyaka. Kuma sawa'un wannan annabin zai nasara ko ba zai nasara ba. Kuma ga Annabi Ibrahim alaihi salam da ya ga mutane suna bautan gumaka, cewa yi da su su daina bautan gumakan nan, su bauta Allah. Ya.